Abinda Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido zaka je kana promoting ɗin an samu, kana promoting 'yan ta'adda? Ya zaka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda Isra'ila ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajar Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai me aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin me aka ce a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi. Kuma za ka taimakai da matsalar tsaro za ka me aka cewa za ka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, wanda duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka a ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali ya ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima wacce wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kama musu mutanen su. Suka yi mutanen suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kan to me aka za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban ƙasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan kamar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asara ne, da kake nan ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci.
Gaskiya Dauda, wannan abun kunyan da ka kasa a kasuwa, dole mu taya ka talla. Davido baya jin Hausa, da ma da Turanci kai da ya fahimce ka. Mu da ba ma jin Turanci bara ma mu san me ka faɗa ba. Amma wannan abun kunya ne, wannan abun tozarci ne, wannan ka wulaƙanta kanka ne a idan duniya kamar yadda ka saba. Abokanai na waɗanda suke da Dauda Kahutu Rarara da wane da wane da kai, ku yi haƙuri, mai gidanku ya kwafsa, kuma dole mu kakare shi, dole mu gaya mai gaskiya domin ya gyara. Idan har abin da Davido ya yi abun kunya ne, wato ya tona asirin Najeriya idan duniya ne, to Najeriya ita ta fara tona ma kanta asiri a idan duniya. Najeriya ita ta fara yin abun kunya a idan duniya. Jama'a, yau idan Najeriya na buƙatan kuɗi, tana so ta ci bashi, ina take zuwa? America. Yau Najeriya idan tana buƙatan tallafi na makamai, ina take zuwa? America. Yau Najeriya idan tana buƙatan ta sai makamai, ina take zuwa? America. Yau idan Najeriya tana buƙatan tallafi na sojoji, ina take zuwa? America. Yau Najeriya idan tana buƙatan wani abu da ya sha mata kai, take buƙatan tallafi, America take garzayawa domin ta samu mafita. Yau Davido dan an saci ɗalibai ya rubuta sunayensu a America, ya nuna wa duniya baƙin cikin abin da gwamnatin Najeriya ta gaza, ta kasa, aka saci mutane. Menene laifinsa? Koyi yayi da na gaba. Kuma dama an ce kyan ɗa ya gaji ubansa, an ce kyan na ƙasa ya ga abin da na sama ya shi ma ya aikata. Don haka Dauda, wannan abun kunya ne ka kasa wa kanka, abun kunya ne a matsayinka wanda kake tallata gwamnatin nan tun 2015 har zuwa yau muna 2026 kake tallata gwamnatin nan. Amma fa a cikin tallan gwamnatin nan da kake, abun kunya na farko da ya faru da kai shine fa mahaifiyarka wanda kake kaunanta fiye da kowa a yanzu a duniya, gwamnatin Najeriya ta gaza, ta kasa, aka sace ta a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Yanzu wannan ba tonan asiri ba ne, ba tonan silili ba ne wanda gwamnatin Najeriya ta maka? Saboda sake da gwamnatin Najeriya ta yi aka ɗauki mahaifiyarka. Don haka Dauda Kahutu Rarara, wannan abun kunya ka kasa wa kanka, kuma wallahi dole mutum ka siyarwa. Don haka waɗanda suke tare da kai, musamman abokanai na waɗanda kuke tare kuka bar Dauda ya fito yi wannan maganganun, wallahi laifin ku ne. Saboda Dauda mutum ne wanda bai iya magana ba, mutum ne wanda duk abin da zai faɗa, in dai ba waƙa zai yi ya ci mutuncin wani ba, ya zagi wani, ya tozarta wani, in dai ba waƙa zai yi ba, to duk abin da zai faɗa fel ne, feluwa ne, ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne mai daɗi. Dan haka wallahi laifin ku ne da kuka bar Dauda ya fito yi wannan magana. Ai babban abin kunya shine abin da kai ya faru da kai a wannan gwamnati, a matsayin ka wanda babu dare ba rana kake tallata ta, amma aka saci mahaifiyarka. Gwamnatin Najeriya ta yi sake ta bari aka saci mahaifiyarka, wanda har yau ba mu san me ya faru da ita ba, ba mu san nawa aka bayar ba, ba mu san me aka ta dawo gida ba. Haba jama'a, wai dan Allah me yasa san zuciya da zarmiya? Dauda, ba abin da kan ima a duniya wanda ka rasa, wallahi abu ɗaya ka rasa, shine gaskiya.
Abin da ka rasa kenan, gaskiya. Sai kuma abu na biyu, da rashin wadatan zuci da ka dora ma kanka, dan ba Allah bane dora ma. Duk wani ni'ima da ɗan adam yake nema a duniya, Allah ya maka. Kana da kuɗi, kana da gida, kana da mata, kana da yara, ba abin da ka nema ka rasa. Mutane Allah ya baka. Wallahi wadatar zuci da godiya ga Allah ne ka rasa, da kuma kin gaskiya. Davido ya fi ka 100%, Davido ya fi ka 1000 bisa 1000 kishin kasan nan. Wallahi na rantse da Allah, 1000 bisa 1000 Davido ya fi kishin Najeriya, ya fi ka kishin Arewa. Wallahi kai da ake satan yan uwanka, garinka babu zaman lafiya, a kashe matan mutane, ƴaƴan mutane, a musu fyaɗe a jihar ka, jihar Katsina, a yankin ka, yankin Arewa. Me ka iya fitowa ka gaya ma duniya ga abin da yake faruwa da yankin ka, ƙasar ka, garin ka, gidanka? Me ka iya fitowa ka gaya ma duniya?
Wannan ba daidai bane.
Dan haka Dauda, wannan bidiyo na wani ɗaya ne, kashi na biyu yana nan zuwa. Wallahi tallahi sai mun gaya ma gaskiya domin ka gyara. Amma wannan ka raba ma kanka abun kunya ne. Dan haka Dauda, ka fito ka janye kalamanka. Wannan shawara nake baka da umarni, ka janye kalamanka kuma ka ba Davido haƙuri. Idan ba haka ba, wallahi duk kusancin da muke da mutanenka, abokananmu, sai mun fito mun fede ma. A ranar da Allah, ka fito ka ba da haƙuri kawai.
To jama'a, kun ga amfanin dakewa da cijewa. Yau ta kai ta kawo Very Dark Man an gayyace shi. An gayyace shi wajen manya-manyan jigajigan sojojin Najeriya wanda su ne Najeriya. Kuma an zaunar da shi, an tambaye shi, ya ba da bukatunsa da muradinsa da kuma abin da yake so. Sannan su ma kuma sun kawo uzurorinsu. Sannan kuma sun ɗauki maganarsa, shi ma ya ɗauki maganarsu, kuma sannan sun masa alƙawarin cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu kuma za su yi. Ba komai bane ba fa, ɗan gwagwarmaya ne. Gashi nan. Wasu ma cewa suka idan ya dawo Najeriya za a kama shi, za a mai kaza, za a mai kaza. Na gaya muku, wai wa kuka taɓa ganin ya tsayawa akan gaskiya kuma Allah bai kare shi ba? Babu wallahi. Sai dai idan ka lafa nan, ka lafa nan, shine masifa za ta hauka. Amma muddin akan gaskiya kake magana, na rantse da girman Allah, mutum sai dai ya saurara ya rabu da kai. Babu yanda ya iya da kai sai Allah ya kare ka. Saboda mabiya suna bin ka kuma ana ma addu'a kuma Allah yana kare ka. Yanzu dai ga Very Dark Man nan. Yanzu gaya min, a cikin 'yan gwagwarmayar mu kaf na arewacin Najeriya, wallahi ba wanda zai shirya zanga-zanga a masa irin abin da aka yi masa. Abin da aka yi Very Dark Man babu. Saboda mi? Saboda cijewa da cijewa. Na farko, kuɗi ba zai rinjaye shi ba. Na biyu kuma, kurari ba zai rinjaye sa ba. Na uku kuma, fargaba ko wani abu ba zai rinjaye sa ba. Wannan shine gwagwarmaya. Ka tabbatar da cewa za ka yi domin kare yankinka da ƙasarka da al'ummarka. Wallahi dole a saurare ka. Kuma yanzu dole ne a shiga a fita wajen yadda za a ceto su. Najeriya ce fa ta jijjiga saboda wannan zanga-zanga. Najeriya ce ta jijjiga. Shi yasa muke gaya muku mu daina cewa mu 'yan Najeriya ne. Mu daina cewa mu 'yan Najeriya ne. Daga lokacin da kace kai kwaɗayi ne, kwaɗayi ne, to daga wani lokacin ka sai da kimarka, ka sai da mutuncinka, kuma ka sai da darajarka. Duk lokacin da kace kai ko duniya ka sa a gaba da kwaɗayi, na rantsi da Allah, komai naka ka riga ka shirya ka saida. Za a iya kashe ka, za a iya siyan ka, za a iya wulakantar da kai. Yanzu gaya mun, muna da mutanen da 'yan arewa ne fa, Hausawa ne kuma musulmai ne. Duk wannan halin da muke ciki suna kallo, amma haka suka tashi suka yi gankuwa suka tafi har Abuja, fadar shugaban ƙasa fa. Ba fa ihu suka yi wajen yadda za a yi a kawo arewa zaman lafiya fa, ba fa ihu suka yi wajen yadda za a yi a kwato yara 40 da wani abu wanda aka sace a Maiduguri ba, ba fa ihu za su yi a kwato waɗanda aka sace a Katsina ko a Zamfara ko a wasu garuruwa ba fa. A'a, kawai zuwa suka yi suka ce Najeriya lafiya kalau kuma mun yi mubaya'a, shi kenan. Kuma haka muna kallon su suna cewa sai Tinubu, arewa, arewa normal. To yanzu wa'annan kana tunanin cewa akwai wani kurari da wani abu da za su fito da shi nan gaba gwamnati ta saurare su? Ko kuma su fito su ce sun canja, a ce sun canja ma su dawo mutanen kirki, kana tunanin cewa suna da kurjini da kima da darajar da gwamnati za ta kalle su kuma ta saurare su? Saboda sun riga sun zubar da kimarsu da mutuncinsu. To ba mu da irin su a arewa, ba mu da irin su, sai ɗaiɗaiku, ɗaiɗaiku, ɗaiɗaikun kuma ba za mu iya tura bidiyoyinsu ko kuma mu yi magana a kansu a tafi ba, ko kuma ba su haɗin kai ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa muke gaya muku mu daina cewa mu 'yan Najeriya ne. Arewa ba a Najeriya take ba. Arewa kawai wasu kalan mutane ne wanda Allah ne kaɗai ya san hankalinsu, ya san tunaninsu. Duk abin da ka kira ɗan arewa ya cancanta. Yanzu dai ga Very nan a gaban jigajigan sojojin Najeriya wanda su ne Najeriya. Gashi kuma ana ba shi haƙuri, ana tattausarsa, kuma ba abin da za a yi, ba abin da za a yi masa, ba abin da za a yi mabiyansa. Asali ma kare lafiyarsa ake yi.
Kuma dole a yi, kuma dole a yi abin da suke so a yi. Amma mu ga mu nan muna ƙoƙarin a tashi, muna ƙoƙarin wayewa. Wannan yana yage ka ta nan, wannan yana jefar da kai ta nan, wannan ma yana ganin cewa ƙarya ne abin da kake. Wani ma kawai saboda abin da zai ci, abin da zai sa a jihun shi, ya duk mutanen da aka kashe kawai ƙarya ne, lafiya lafiya ne. Ubangiji Allah, ka ɗaura masifar su Bello Turji da masifar Boko Haram da masifar Lakurawa a duk wanda suka ce Arewa tana zaune lafiya kuma Tinubu yana mulki da gaskiya.